Professor Hambali Jinju a cikin bincike da ya yi a cikin magunguna na ƙasar Hausa yake cewa ban samu abin da yake ɗauke ƙaiƙayi nan take fiye da lemun tsami ba. Ƙaiƙayin matse-matsi ko ƙaiƙayin jiki, ba wai iya na matse-matsi ba, ko ma ina ne a jikinka yake maka ƙaiƙayi ko yake miki ƙaiƙayi, to ga magani za mu bayar wanda za ku haɗa da kanku ku yi, insha Allah kuma za ku samu waraka. A ƙaiƙayin jiki yana faruwa sakamakon abubuwa da dama. Akwai wanda yake faruwa sakamakon ƙarancin jini. So da yawa idan na ƙarancin jini ne, so yakan zo da gaban mutum ya je yana yawan faɗuwa da yawan jin tsoro. Akwai wanda yake faruwa kuma sakamakon dry skin, wato wanda yake da dry skin, wanda yake da fata busasshiya wanda ba ta da maiko. Sannan akwai wanda yake faruwa shi kuma sakamakon gurɓacewan cikin jini. Wannan ya haɗa da na su sanyi, su infection da sauransu. To akan wannan ne maganin da zamu bayar, saboda ko mai ƙaiƙayin matsi matsi ya kun gana shi so da yawa na sanyi ne. Haka wanda so da yawa zaki ji jikin ki yana miki ƙaiƙayi ba gaira ba dalili, so da yawa na sanyi ne. To maganin da zamu bayar shine, na farko ka samu ko ki samu zogale, na biyu lemun tsami. Wannan shine abin da za a samu. Idan aka samu zogale sai a daka shi, ko mu ce a samu garin zogale. In aka samu garin zogale sai a jiƙa shi a ajiye shi. Misali, idan aka samu cokali 3 na garin zogalen, za a iya jiƙa shi a pure water guda ɗaya. Idan aka jiƙa shi sai a ajiye shi, sai a samu lemun tsami a goga shi a duk inda jikin yake yin ƙaiƙayi, a duk inda yake yin ƙaiƙayi, duk inda yake yin ƙaiƙayi a jiki, a goga wannan lemun tsamin, a yanka shi, a goga shi, ruwan ya shiga cikin jikin, a goga shi. Idan a matse matsi ne, a goga shi ya shiga cikin jikin. Idan a hannu ne ko a kafa ko ma a ina ne, a goga shi ya shiga ciki. Idan ya shiga ciki sai a bari ya bushe. Professor Hambali Jinju a cikin bincike da ya yi a cikin magunguna na ƙasar Hausa yake cewa ban samu abin da yake ɗauke ƙaiƙayi nan take fiye da lemun tsami ba. To saboda haka lemun tsami ne yana da tasiri sosai wajen ɗauke ƙaiƙayi. Mu ɗin nan mun yi practice ɗin shi a cikin wannan office ɗin, mun babbayar, ga gado can in zan haska muku, mun goggoga ma mutane shi kuma akan matsalolin ƙaiƙayi, kuma cikin taimakon Allah alhamdulillahi an samu. Sannan in aka shafa lemun tsamin ya bushe, sai a samu a tace wancan zogalen da aka jika. Idan aka tace zogalen, shi burbuɗin zogalen shi sai a bi a shafe shi a jiki, a shafe shi a jiki. Idan aka shafe shi, shi kuma ruwan sai a ɗaga a shanye. Insha Allah ka yi haka ko ki yi haka na kwana 7, in Allah ya yarda, matsawar matsala ce ta ƙaiƙayi wanda yake na matse matsi ko na jiki gaba ɗaya, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Idan kuma ƙaiƙayin jikin na rashin jini ne, shi kuma sai a samu ɓaure. Idan ƙaiƙayin jiki na rashin jini ne, tunda mun riga mun yi bayani mun ce akwai abubuwa da suke kawo ƙaiƙayin jiki, akwai na sanyi, akwai na ƙarancin jini, akwai na bushewar fata. To idan na ƙarancin jini ne, shi kuma a samu garin ɓaure. Idan aka samu garin ɓaure, a haɗa shi da 'yar jakkanwa a dafa. In aka dafa, za a iya sa siga, za a iya sa zuma a sha. Insha Allah shi ma wannan aka yi haɗin, in dai na ƙarancin jini ne, in Allah da ƙaiƙayin jikin nan za a daina. Idan kuma ƙaiƙayin jikin na bushewar fata ne, idan kuma ƙaiƙayin jikin na bushewar fata ne, to abin da ake samu a nan shine ana samun man kaɗe. Idan aka samu man kaɗe, sai a samu man kwakwa, sai a haɗa su, sai a riƙa shafawa a jikin. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in dai ƙaiƙayin jikin saboda bushewar fata ne, shi ma Allah ya yarda za a daina fama da wannan ƙaiƙayin jikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Mun gode.